Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zawarci, mallakar Mrs. Sadauki. Abbas ya ja ajiyar zuciya ya ce, "Wallahi Kina, tun da nake ko yatsan wata mace ban taɓa riƙewa ba, ballantana a kai ga zancen zina. Kin san ni, kin fi kowa sani, ta ya zan aikata wani abu ga Ma'ida? In baki yarda ba, sai na yi alwala na dafa Alƙur'ani. Ya isa haka, komai ya wuce." Ta katse shi. Abbas ya buɗe baki da niyyar yin magana, ta yi saurin kai nata kan nasa. Wannan ce hanyar da take jin za ta iya bi don nuna masa ta janye zargin. Cikin wani salo take aika masa da saƙonni iri-iri, shi ma yana mayar mata da martani. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fice hayyacinsu. Wannan karan Sakinatu ce ke gudanar da mu'amalar tasu. Hakan kuma ba ƙaramin fusgar ruhin Abbas ya yi ba, har ya kasa jure azababban shauƙin da yake ji, ya soma yi mata surutai. Mamu wacce ke jikin Ma'ida tun fitar Sakinatu take jiran ci gaban masifar, amma ta ji shiru. Duk da ta so ta miƙe don ganin wainar da ake toyawa, amma ta yi haƙuri sai yanzu da kunnuwanta suka jiyo mata surutan ɗanta wanda take bala'in kishi yana yi wa mace shagwaɓa da abubuwan da baki bai isa ya iya fayyace su ba. Ta yi saurin rarrafowa ta leƙo ta jikin labule tana kallon Sakinatu wacce ke kan Abbas. Wani maƙoƙon baƙin ciki ne ya rufe ta, sai ta soma jin hawan jininta zai motsa. A ɓangaren Sakinatu kuwa, duk da tana cikin wata duniyar, amma hakan bai hana ta jin wannan yanayin ba, kamar ana ankare da ita. Amma ta share ta ci gaba da faranta ran mijinta. Abbas ya jawo ta tare da birkita ta, ya ɗauki wani salon wanda tsabar baƙin ciki ya saka Mamu ƙwarewa a jikin Ma'idar. Ta soma yin wani tari, jini na yi mata zuba a baki. Duk da suna jin tarin ba su tsaya ba sai da suka samu nutsuwa suka mayar da kayansu, sannan a tare suka shiga ciki. Yanayin da suka ga Ma'ida ya yi matuƙar tayar musu da hankali. Jiki na rawa Abbas ya saɓe ta ya yi waje. Sakinatu kuwa dogon hijabin ta kawai ta saka, ta take musu baya. A motarsu suka wuce wata private asibiti. Yanayinta kawai likitocin suka duba, suka shiga yi mata gwaje-gwaje da kuma yi mata magani. "Hawan jini kuma likita, ka duba kuwa da kyau?" Abbas ya faɗa lokacin da ya samu keɓewa da dokta a ofis ɗinsa, yana mai shaida masa abubuwan da suke damun Ma'ida. "Sosai kuwa, shine abin da muka gani. Ni kaina na yi mamaki sosai, musamman da na ga kamar tana matakin ƙarshe ne," doctor ya faɗa. Abbas ya girgiza kai ya ce, "A'a, sam wannan ba zai yiwu ba. Shekarun Ma'ida sun yi ƙaranci da ba za ta iya kamuwa da wannan cuta ba." Shiru likita ya ɗan yi kafin ya ce, "Ya fi sau uku muna gwajin nan, ni ma abin da na ce kenan, sai dai in hawan jinin aljanu ne. A'a, 'yata ba ta da iskokai, sai dai tuntuɓan aiki, amma lafiyar talau," Abbas ya faɗa yana mai ficewa daga ofis ɗin. Ya koma ɗakin da aka kwantar da Ma'ida. Gefenta Sakinatu ce a zaune tana ta faman kallonta. "Me doctor ya ce? Me ke damunta?" ta tambaye shi. Ya ba ta amsa da "Karki wani damu, haɓo ne ta yi." Shiru ta yi ba don ta yarda ba. Ƙarin ruwan na idawa ya ɗauki Ma'idar zuwa mota, yayin da ita kuma ta take masa baya suka koma gida. Sam yau kasa bacci suka yi, musamman Abbas da ya san amsar da likita ya bashi. Sakina na ankare da shi sarai, ta fahimci yana ɓoye mata wani abu ne, amma ta ƙyale shi. Washegari tun safe Ma'ida ta farka cike da walwala, hakan ya sa duk suka ji daɗi. Gidan shiga mota ya kai su waje za su kai su Zindar. Kuɗi sosai ya bata tare da yi mata bayanin yadda za ta yi da su. Sai da ya raka ta cikin mota ta zauna, ya sumbaci goshinta da na Ma'ida kafin ya fita. Tunda suka kama hanyar Zindar ɗin zuciyarta ke wani bugawa da sauri har suka sauka. Tun a can gidan ta kira Abbas ta shaida masa sun sauka lafiya kafin ta sama musu taxi zuwa gida. Tun a bakin gate ta ga duk gidan ya canza, ya yi datti tamkar wanda aka ci kasuwa a ciki. Da Munira ta fara cin karo, wacce ta leƙo tana kallon Ma'ida, duk da kasancewar ba wani zuwa take gidan su Safinatu ba, amma sai ta ga kamar ta san fuskar, sai dai ta manta. "Barka da dawowa anti," cewar Munira tana zuwa da ɗan gudunta ta karɓi jakar hannunta. "Yauwa, wace ce ke?" "Sunana Munira," ta bata amsa. Shiru ta yi.
Bata ce komai ba har suka shigo falo, babu kowa sai Rahamu tana kallo. A ladabce Sakinatu ta gaishe ta tare da cewa, "Ina su Mamu?" "Ta yi tafiyarta, ni ma yanzun nan zan tafi tun da kin dawo. Ga dai 'yar amana nan," ta ba ta amsa tana zinɗan Munira. "Amma ai cewa ta yi sai gobe ko? Kuma wannan ɗin 'yar wace? Ki kira mai gidan ki sanar da shi, ni kin ga tafiya ta ma." Tana gama faɗa kuwa ta fice. Sakinatu ta bi bayanta da kallo kafin ta wuce ta buɗe ƙofar bedroom ta shiga ta zauna, sannan ta kira Abbas ɗin. Nan ne fa ya yi mata bayani dalla-dalla. A zuciye ta kashe kiran kafin ta fito falo, sai ta tarar Ma'ida sai dariya take tana walwala suna wasa da Munira. Ta ja 'yar ajiyar zuciya kafin ta ce, "Zan fita na dawo, ku zauna nan kar ku sake ku gusa." Dukkaninsu da to suka amsa kafin ta fita ta je gidan su Fa'iza. Basu wani jima ba suka dawo tare. Gidan Fa'iza ta shiga sharewa, yayin da ita kuma Sakina ta shiga kicin ta ɗora girki. Buhun da Mamu ta zo da shi na wake ta buɗe tana mai cewa, "Waken ƙaddara shine ta tafi ta bar min shi a nan." Daga bayanta ta ji Munira na cewa, "Anti, ni na ce ina so ta bar min." Da mamakin wayo irin na Munirar ta juyo tana kallon ta kafin ta ce, "Je ki koma falo." Kai ta gyaɗa kafin ta tafi. A ɓangaren Mamu kuwa, tun cikin wannan daren ta soma shirin tafiya don ta ci alwashin yadda Sakinatu ta maƙalewa Abbas sai ta raba su tare da ingiza ta a inuwar zawarci. Muddin tana numfashi ba za ta taɓa barin ana cutar da yaronta da sunan soyayya ba. Hajara ma wacce ba son komawa ƙauye take ba, ita ma da nata burin suka bar gidan tun kukan zakara na farin. Suna isa bakin ƙofar da za ta sada su da cikin ƙauyen, Hajara ta yi tsaye tana kallon ko'ina, yayin da kuma daɗaɗɗen tarihin can baya ya dawo mata a kai. Ta saki murmushi ta ce, "Mamu, kin ga wasu yara can suna ɗibar mangwaro." Mamu ta dubi wurin da ƙatuwar bishiyar take kafin ta ce, "Mangwaron mutuwa kenan, mallakin mai gari ne. Maye kawai zai iya shan mangwaron can ya wanye lafiya. Tsaya ki ga dukkansu mutuwa za su yi daga ƙarshe." Hajara ta waro ido ta ce, "Amma ya aka yi idona suka kasa gane min itaciyar mugunta ce?" Mamu ta ce, "Duk tsiyar mutum ba zai taɓa fahimtar wannan ɓoyayyen sirrin ba. Ni ma abin da ya sa na sani mai garin ne da kansa ya shaida min." Hajara ta yi wani makirin murmushi ta ce, "Yanzu kina nufin zan iya samun irin shukarsa?" "Eh sosai, muddin za ki sadaukar da jinin ɗaya daga cikin 'ya'yanki. Tsaf mai gari zai baki da kuma shuka miki ita duk inda kike so." Shiru ta yi tana ɗan tunani kafin ta ce, "Mu je gidan mai garin." Suna shiga ciki direct can gidan mai garin suka wuce. Mamu ce ta gabatar masa da ita, ai kuwa ya shaida ta, ya soma washe baki yana tambayar Hajara abin da take buƙata. Ta kuwa shaida masa shi, shi kuma ya ce babu matsala, ai an riga da an gama. Daga nan suka wuce gidan Mamu wanda yake na laka. Ɗakin nan nata cike yake da komatsai barkatai na tsafi. Da dare can irin gari ya yi tsit suka fita yawon dare, wanda iya ruhi ne gangar jikin na can a gida. Sun tsorata masu zaman majalisa kafin su yi tsinke can birnin Zindar. Mamu ce ta yi wa Hajara rakiya zuwa gidan Dadi. Murmushi kan fuskarta ta ce, "Kin ga tuni aljanu sun dasa bishiyar mangwaro a gidan." Hajara ta ce, "Habiba, yadda kika tarwatsa farin ciki na ke ma sai na tarwatsa naki. Da sannu zan fesar da ƙudurina game da mangwaro na." A haka suka bar wurin. Gidan Dadi kuwa washe gari tun da safe Habiba ta fito tsakar gida ta ɗora tukunyar ruwan zafin jego kafin ta koma ciki. Sam bata lura da bishiyar mangwaron da ta tsiro dare ɗaya ba, sai da ta ga Munir na shan sa. Cike da mamaki ta ce, "A ina ka samu mangwaro da sanyin safiyar nan?" "Na nan gidan ne mana Goggo," ya bata amsa tare da nuna mata shi. Ta yi shiru tana ɗan tunani dan dai ita a saninta nan gidan babu bishiyar mangwaro. Ɗaki ta koma tana tambayar Safinatu da Murjanatu, su ma duk suka fito a tare, duk suna kallon ikon Allah ganin ga bishiyar nan ta fitar da 'ya'ya masu kyau sai iska ke faman kaɗa su. A nan take duk suka ji kuma sha'awar ci, hatta ita kanta Habibar. "Lafiya duk kuke kallon sama kamar masu son ganin sabon wata?" Dadi ya tambaya wanda fitowarsa kenan. Safinatu ta ba su amsa da, "Dadi, mangwaro ne, dubi." Ai kuwa yana ƙyallara ido ya ji yawunsa sun tsinke. Tun bayan da ya saki Hajara yake cikin ƙunci, abinci ma bai ci, ibadar tasa ma ta yi baya. Wannan ya sa ya ji ya fi kowa sha'awar son ci. Kamar wanda ake turawa haka ya je ya ciro ɗaya, ko wanke shi bai yi ba ya kai bakinsa yana sha. A take wani garɗin daɗi ya ziyarci Kwanyarsa wanda ya yi daidai da murɗawar cikin Munir ya fasa ihu.
Tun tasowa ta duniya ban san me kalmar farin ciki take nufi ba. Zubar hawaye, damuwa, ƙunci, ɓacin rai su ne suka yi wa rayuwarmu ƙawanya ni da mahaifiyata. Sai kuma ɗan uwan tawarcina wanda na kasa bambance cikin wane jinsi zan saka shi, mutum ko aljan. Ita ce tambayar da nake yi wa kaina a kullum. In na ci karo da zubin halittarsa wacce ke kama da ta mutane, wani zubin sai ya rikiɗe ya zama tamkar dodo. Sunana Basirat, ya ga wata raunatacciyar bazawara wacce tun bayan rasuwar mahaifina take zawarci, kamar yadda nake ji a gurin Gwaggo Habiba. Ko sau ɗaya babu wanda ya taɓa nuna ra'ayinsa a kanta, ballantana a kai zancen wani aure. Fara ce ni sal marar ƙiba, idona blue ne kamar na mage, ina da dogon gashi wanda da zarar ya yi tsayi Gwaggo Hajara ke saka almakashi ta datse shi. A shekaruna na 13 a duniya ban san mecece rayuwar Islamiyya ba, sai boko wacce tsabar ilimina da ƙwazona ya sa ake min ƙetaren aji ana kai ni na gaba, kamar yadda Gwaggo Hajara ta sunnanta wa duk ahalin gidan. Kiran sallar farin duk duniya muka fito, kowa ya soma aiki da ta raba masa. Shara shine aikina, hakan ya sa na ɗauki tsintsiya don somawa, amma raunatacciyar muryar mahaifiyata ta katse min hanzari. "Sairat, je ki ɗauki kallabi ki saka, sannan don Allah ki kawar da idonki kan bishiyar mangwaron can. Ban son ganin kina wannan kallon nata kamar TV." Na sakar mata murmushi kafin na je na ɗauko kallabi na na ɗaura a kaina. Sharar na soma tun daga ɗakuna har na zo tsakar gida na soma. Sai dai an ce mai hali bai fasa halinsa. Ina zuwa kan itaciyar da suke kira da ta mangwaro, na yi tsaye ina kallon ta. I, zahiri ta mangwaro ce, amma tun ranar da na yi birthday na 13 years ta sauya min, nake ganin wasu abubuwa daban na ban tsoro da kuma ban sha'awa. Ban san me zan fassara abin tsoro da nake gani ba, amma a can ƙasan zuciyata sai nake jin ana kimsa min cewa wannan shine ruhi. Tambayar da nake yi wa kaina a duk lokacin da tunanin nan ya zo min, sai na ce, to ruhikan su wane ne? Ban da amsa, hakan ya sa na ci gaba da kallo. A cikin jerin ruhikan da suke a ɗaure akwai ƙwaya ɗaya da nake ganin kamar ya fi su shan wahala, sai dai tunanin in cece su ma bai taɓa zuwar min a kwanya ba. Da sauri na gaggauta na ida share gidan kafin na je toilet na soma wanka. Fiye da awa ɗaya ina tsaye gaban shawa, ruwa na duka na, amma ko kaɗan ban gamsu cewa jikina ya fita ba. Bandejin da aka naɗe min hannuna na hagu na duba, kamar kullum yau ɗin ma bai jiƙe ba. Ina mamakin dalilin da ya sa ruwa ba sa jiƙa shi. Tun da na taso na gansa a haka, kuma har yanzu mamata ta ƙi min bayani a kai. "Sa'ad, ki fito haka ko kin manta za ki kai niƙa ne?" Mama ta faɗa daga can bakin ƙofa. Da sauri na jawo tawul na fito. Ta ja dogon numfashi lokacin da idonta suka sauka kan hannuna na hagu. "Ki sauri ki shirya ki fito, za a ci abinci," ta faɗa tare da fita. Kai kawai na jinjina kafin na je na buɗe durowa kayana na zaɓo riga da wando, ina gama sakawa na fito. Da mugun sauri na rumtse idona ganin yadda Gwaggo Hajara ke sa ƙafa tana taka cikin ɗan uwana Bashir. "Za ka sake hawa kan kujerata?" Cikin wuya ya ce, "A'a, ba zan sake ba Hajiya, ki yi haƙuri don Allah." Kafin ta sake harbe masa baki kafin ta je ta zauna. Duk wannan muguntar da take yi kan kowa na falon a ƙasa yake, hatta Daddy wanda a yanzu ya koma ƙarƙashinta. Muna haɗa ido ta saki murmushi tana mai cewa, "Ƙaraso mana." A kaf cikin gidan ni ce take raga mishi ma na wani lokaci, ban san dalilinta na yin haka ba, amma daidai da ƙwayar zarra ban taɓa jin ɗigon ƙaunarta ba. Da ƙyar na ja ƙafafuwana na isa gun Bashir wanda ya kasance mai rauni, tuni bacci ya ɗauke shi daga wannan dukan da ta yi masa. Na zube a ƙasa tare da tallabo kansa na ɗora a cinyata kamar mai koyon magana. Na ce, "Bashir." Idonsa ya buɗe ƙarara, farare tas babu ɗigon baƙi, amma sam ban ji tsoro ba. Na ce, "Tashi ka ci abinci." Ai kuwa ya tashi zaune. Da sauri na je na ɗauko plate ɗin da Anty Murjanatu ta zuba masa abinci, wanda haka tsarin yake, ita ce mai zuba abinci ga kowa. Tamkar wani yaro haka na soma basa abinci a baki, sai da ya cinye tas ya ce, "Ban ƙoshi ba." Sanin sau ɗaya tak mutum ke da alhakin cin abinci ya sa na miƙe na ɗauko nawa na soma basa. Shi ma ya cinye.
Ya ce, "Sairat, ban ƙoshi ba." Na haɗiye wasu yawu kafin na shafi gefen fuskarsa da hannuna na hagun, sai kuma na yi saurin janye shi sakamakon wani azababben zafi da na ji tsakiyar tafin hannuna na yi min. "Ina son ki ƙanwata," ya furta yana min murmushi, sai na ga ya yi min kyau. "Ka kula da kanka, zan je wurin niƙa na dawo." Na faɗa tare da tashi na fita can waje na ɗauki ƙaton bokitin da aka zuba masara. Babu nisa na isa na ajiye nawa kan layi kafin na samu wuri na zauna, sai dai ban wani jima da zaman ba na lura yadda tururuwa ke wani faman zagaye ni ta ko'ina. Ido na ƙanƙance ina kallon su, irin abin nan da na yi wa laƙabi da ruhi nake gani a tattare da kowacce tururuwa. Kamar wacce ta je gidan kallo haka suka dinga yin wani abu kamar masu son bani nishaɗi. Ban san lokacin da na soma murmushi ba, musamman da na ga jikinsu na fitar da wani haske. Na shagala sosai cikin shauƙin nan, na ji muryarsa kamar daga sama, "Me kike yi a nan?" Da wani irin razani na ɗago, don a duk duniyar nan in akwai wanda nake tsoro to bayansa yake. Murya na ɗan rawa na ce, "Niƙa na kawo." Ya dubi inda ake niƙan ya ce, "Kuma kika zauna a nan?" Alhalin har ya kashe injinsa. Yana min tambayar ni yana kallo na da shegen idonsa masu kama da na masu jin bacci. Murya na ɗan rawa na ce, "Yaya Khalid, ban san an gama ba." Ya wani kawar da kai gefe ya ce, "Tashi ki ɗauko ki wuce gida." Jikina har rawa yake wurin tashi tsaye ina kuma mai kallon ƙasa, sai na ga dukkan tururuwar ta ɓace. Sai da na je zan ɗauko ne na tuna ban karɓo kuɗin ba ashe. Ina fitowa kuwa mai niƙan ya wani taso yana tambaya ta. Khalid da ke tsaye shine wanda ya bayar, sannan ya tiso ƙeyata muka kamo hanyar gidan. "Wannan kayan ban son ganin ki da su. A yi mutum kamar 'yar arna kullum da riga da wando. Wai wa yake saya miki su?" Kai tsaye na ba sa amsa da Hajiya. Yayi wani ƙyace kafin ya ce, "In kin shiga ki gaishe mini da mama." Na juyo da sauri ina dubansa, bayan tsoronsa da nake akwai wata muguwar ƙaunarsa da sonsa da nake ji a tsakiyar raina. Ya kawar da kai, ƙila dan ya ga idona tab da ƙwalla. "Ki shiga mana, ai jibi weekend za ki je can gun Ammi." Sai kuma ya kamo hannuna ya saka min kuɗi a ciki ya juya ya yi tafiyarsa. Sai da ya ɓace wa ganina sannan na shiga gida. Wanki na tarar mama na yi, wannan ya sa bayan na kai garin kicin na fito nan tsakar gida na kama mata. Kamar wasu kurame haka muke wankin. Can na katse shirin da cewa, "Mama, dan Allah ki bani labari mana mai bishiyar mangwaron can ke yi a tsakar gidanmu, tunda ba shan 'ya'yanta ake yi ba?" Wani irin kallo ta yi min ba tare da ta ce komai ba. Na tsaya da wankin na ce, "Please mama, ki sanar da ni mana." "Na yi miki alƙawarin babu wanda zan sanar ma. Je ki cikin gida," ta faɗa ranta a ɓace. Sai kuma na ji babu daɗi na ce, "Ki yi haƙuri." "Tashi ki bani wuri," ta yi min tsawa. Hawaye na zubowa kan kumatunta. Maimakon na yi yadda ta ce, kawai sai na faɗa jikinta na fashe da kuka. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Ya